Tana magana ne akan samari matasa. Ba komai yasa aka nace da kuma dage akan kiran matasa ba, sai saboda ganin cewa yanzu lokaci yayi da ake amfani da su don aika aika kuma don a cimma manufa. To ya ku samari, ya ku matasa, ku sani cewa lalle wannan mataki da Allah ya kai ku gare shi kuka taka, mataki ne mai tsada. Ba wanda yake gane wannan sai wanda ya riga ya wuce matakin, kuma kaga yanzu ba daman ya koma ya gyara saboda lokaci ya ƙure. To ku da kuke ciki ba ma son ku dinga, ko kuma ba mu so a ce kun yi nadamar wuce wannan lokacin naku mai tsada. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan mataki naku na samartaka da cewa shine mataki mafi ƙarfi daga cikin matakan rayuwa na ɗan adam gaba ɗaya. Saboda haka kar ku sake, kar ku bari, kar ku kuskura a yi wasa da ƙwaƙwalenku, musamman wasu 'yan siyasa marasa sanin ya kamata su ja ku a jika, su ba ku abin da za su ɗan ba ku wanda bai wuce hancin gauta ba, ku kuma ku je ku yi aika aikan daga baya ku da kanku za ku zo ku yi nadama, wataƙila a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Ku sani saboda muhimmancin wannan mataki da wannan lokaci na samartaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da ambato kamar yadda Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani, kuma ya ce wannan matsaya ko kuma wannan mataki na samartaka mataki ne da Allah zai tambayi bawa ran tashin alkiyama game da shi. Duk mutumin da ya kai matakin samari, to tambayar da za a mai cikin tambayoyi guda huɗu har da wannan matakin shi kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisin Imam Tirmidhi, hadisi ne ingantacce, yake cewa la tazulu qadama 'abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba. Kafafuwan bawa ba za su gushe baran tashin alkiyama, yana tsaye ba zai motsa ba har sai an mai tambayoyi guda huɗu. In ya amsa daidai ya sha, in ko bai amsa ba to fala haula wala quwwata illa billah. Wasu tambayoyi ne wannan. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sai ya bayyana su, ya ce an umrihi fi ma afna. Za a tambayi mutum game da rayuwarsa gaba ɗaya, ta ina ya ƙare rayuwarsa, a me, a wata harka, a wani faɗi tashi, a wani kai komo ya ƙare rayuwarsa shi. Wani a neman kuɗi, wani a neman matsayi, wani kawai harƙalla shi bai ma san me ya kawo shi duniya ba, ya dai zo duniya kuma ya mutu ya koma ga Allah, bai ma san me ya kawo shi duniya ba. Sannan Allah, annabi yake cewa Allah zai tambayi bawa kuma game da samartakarsa. Ya aka yi wannan lokaci na samartaka, ta yaya ya tsufar da jikinsa har ya zama tsoho, me aiki yayi, wace gudunmawa ya bawa addini ko akasin haka, har ya kai ga lokacin da ya tsufa ba zai iya abin da yake yi a da ba lokacin da yake cikin ganiyar ƙarfinsa. Sannan za a tambaye shi game da dukiyar da ya samu, ba wai ka tara dukiya da yawa ba, taro da sisin da ka samu a duniya, ta ina ka samu wannan taran, ta ina ka samu wannan sisin, sannan ta ina ka kashe kuma. Tambayar da za a maka a wannan gaba tambaya ce mai a da ba. Ina ka samu kuɗinka? Sai ka yi bayani dalla-dalla, kobo bayan kobo. To yanzu in ka tsallake wannan kati a sa good, to ta ina ka kashe kuma? To shi ma sai an maka tambaya kobo da kobo, ina ka kashe wannan kuɗin da Allah ya baka. Wani tun da ya zo duniya bai taɓa riƙe kuɗin abin da ya wuce 100,000 ba. To 100,000 za a tambaye ka, kar ka tsammanin wai sai ka tara miliyoyi su ne za a a'a, mai 10,000 ma sai an tambaye kai, mai 1,000 ma sai an tambaye shi. To balle mai miliyan ko biliyan, akwai ma masu tiriliyan. Allah sa mu dace. Sannan kuma Allah zai tambayi malamai musamman, sannan da duk wani ilimi da Allah ya baka, ilimin da Allah ya baka wani aiki kai da shi. Kowa mai ilimi ne, ba wanda yake bai da wani ilimi da Allah ya bashi. Sai dai malamai sun shahara saboda su suke da ilimi mai yawa. To su kaga tambayar su za ta fi yawa kenan. Ta ina suka ainihin aiki da ilimin da Allah ya ba su? Waɗannan su ne tambayoyi. Mahallin shahid a wannan hadisi namu shine samari za a tambaye ku game da samartaka ku. Bayan an tambaye ku game da rayuwa gaba ɗaya, sai a ware samartaka kuma a yi tambaya a kanta. Saboda haka ku yi Taka tsantsan a hirɗinku samari, ka shedinku samari, kar ku bari 'yan siyasa su yi wasa da hankulanku, wasu shugabanni marasa kishi, marasa sanin ya kamata, domin kuna da ainihin mustaqbal wanda yake mai haske, kuna da future wanda yake mai kyau, idan ba ku bari an gurɓata muku wannan lokacin naku na samartaka ba. Kuna ji dai abubuwan da suke faruwa tun daga yanzu fa an fara yaƙin neman zaɓe, an fara amfani da samari suna kai hari wasu 'yan siyasan da ba a yin ra'ayinsu a wannan wurin. Ba wanda zai irin wannan aiki in ba saurayi ba. Tsoho zai iya ɗauko barandami na ya bi mota da gudu ko abu ne ya fafasa? Babu. To wannan da ya baka kuɗi ka je ka fasa motar wani saboda baka ra'ayinsa, wata rana kuma shi ma fa za ka zo ka fasa ra'ayinsa, sai a baka kuɗi kuma ka zo ka fasa motar shi. Kuma ma wata rana za ka samu shi wannan da ya baka kuɗi ka fasa motar wancan suna haɗe da wancan a fati ɗaya, to yanzu ya za ka kai? Sun koma sun ɗinki a cikin fati ɗaya, da 'yan siyasan nan ba su da baki gaba ɗaya, sun zama bakin ganga. Da zaran ya ga ba zai samu abin da yake so ba a nan sai ya tsalle ya koma can. Ina tambaya ce to dama ai ba addini ba ne, balle ka ce na yi ridda na bar addinin musulunci. Haka ne, kuma ba addini ba ne siyasa kai tsaye, ba za a ce ka bar addini dan ka bar siyasa fati ka za ka koma ta fati ba. Mu dai kiran mu ga samari ne bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun ci more wannan lokacin naku. Ta da yawa daga cikin mu dai ta riga ta tafi. An riga an cinye samartaka, saura ku yi rage. To kar ku bari ku zo kuna cizon yatsa ta nadama. Sannan kiran za mu yi ga 'yan uwa gaba ɗaya kuma game da siyasar da muke ciki yanzu. Mu musulmai muna da ƙalubale mai tarin yawa. Wataƙila ba a taɓa yin siyasa mai ƙalubale ba gare mu kamar wannan. In an yi to wataƙila ta 2015 ta yi kama da wannan, amma wannan kuma ta fi matsala. A wancan lokacin muna da ɗan takara ne guda ɗaya babba da muka tattara ainihin ƙarfinmu gaba ɗaya muka tunkare shi, muka zaɓa masa, muka watsa masa ƙuri'a, aka mai a ringizo da ruwan ƙuri'u, sai Allah ya taimake mu ya haye. To yanzu su ne suka ɗauki wancan ɓangaren, suna da ɗan takara guda ɗaya tilo. Mu kuma muna da 'yan takarkaru, ba mu ma san nawa iyakarsu ba ma mu har yanzu. To amma dai akwai wasu shahararru guda huɗu daga cikinsu. Kana iya ce uku, kana iya ce huɗu, duk yadda ka sanya su. To yanzu in muka zo muka raba ƙuri'unmu gaba ɗaya ga waɗannan mutanen huɗu, su kuma suka tattaru a wurin mutum ɗaya, kana ga duk yawan mu ba za su iya janye mu ba? Wannan al'amari ne mai girma da ya kamata kowa ya taka, wato ya zauna ya nutsu, ya tsanda ransa ya duba. Gaskiya ne muna da wanda muke son mu zaɓa, kowa yana da wanda yake so ya zaɓe shi, yana da ɗan takarar da shi yake so ya kaɗa wa ƙuri'a, saboda shi ya masa kuma watakila yana cin moriyarsa. Amma yanzu ba ana magana kana cin moriyar wani ba ne a baya, ana maganar abin da za a tinkara ne nan gaba. Kun ga su dai ba tsoro ba wani abin nan suke fitowa kai tsaye da babban baki suke maganar su, ba sa shakka kowa, ba sa tunanin abin da zai je dawo, cewa a zaɓi wane ko kuma ba za mu zaɓi wane ba. Sun ce kar a zaɓi wani musulmi, ba za su taɓa yadda musulmi ya jagorance su ba. To ta Allah ba tasu ba. Mu dai fatan mu har kullum mu yi ta addu'a, amma fa addu'a tana tasiri da aiki kuma a lokaci guda. Za mu yi addu'a don Allah ya mana abin da ba za mu iya ba, amma a lokaci guda dole ne kuma tattaro hankulan mu mu yi abin da ya kamata. Ba za mu ce wane ko wane ko wane ba, amma in muka haɗa hankalin mu Allah taimake mu, sai ga gaba ɗaya hankalin mu ya koma kan mutum ɗaya da muke ganin wataƙila in muka zaɓe shi shine zai kawo gaci insha Allah. Abin da yasa ake tunanin cewa a yi irin haka, in ba su da wata manufa koyayya, me yasa za a nace a wuraren ibadunsu su ce lallai kar a zaɓi musulmi sai dai wani wanda ba musulmi ba? Me yasa? Mu mu ce kar a zaɓi wanda ba musulmi ba kai tsaye haka, amma su sun fito sun faɗi. Me yasa suka nace? To mu me yasa ba za mu yi izina ba? Bayan Allah za a yi ta maimaita irin waɗannan bayanan a kuɗubobi daga nan har lokacin da Allah zai kai mu a zaɓe. Allah kuma ya zaɓa mana abin da yake mafi alkhairi ga rayuwarmu da addinin mu gaba ɗaya. Mu dai ba mu san meye mafi alkhairi ba, amma Allah subhanahu ta'ala shi ya sani. Saboda haka mu yi ta bin matakai Mu yi ta ainihin yin abin da ya kamata har Allah ya sa mu cimma gaci,